Shin 'yan matan fim sun yi murna da auren Rahama Sadau kuwa? Ya gaskiyar zancen yake? To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine cakwakiya fa ta fara ɓarkewa a masana'antar TikTok tun bayan da Rahama Sadau aka ji labarin ta yi aure kwatsam. Auren Rahama Sadau da ya zo a bakatatan, wanda mutane ba su taɓa tsammanin za a yi wannan aure ba. Sai gashi Rahama Sadau ta shige daga ciki. To wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce, inda a halin yanzu abubuwa da yawa suka ƙi daɗi, ganin yadda irin su Mai Wushirya da su Hassan Makeup ke ta maganganu akan auren da Rahama Sadau ta yi. To a halin yanzu dai da alamu su Idris Mai Wushirya sun bayyana cewa akwai waɗanda ba sa farin ciki da auren da Rahama Sadau ta yi. Lalle kowa ya san cewa da Rahama Sadau ta yi aure bisa cika umarnin mahaifinta, wasiyar da ya bari kafin ya mutu. To masu sauraro, ga dai abin da Idris Mai Wushiryan ya bayyana daga farko, sai ku gani wa idon ku yadda daga nan ne fa aka fara saka ayar tambaya akan wannan aure.
Ai wallahi tallahi an yaga muku wa'anda kuke tunanin ku wayayyu ne ko? Ku wayayyu ne. Ku zauna ku yi ta wata kwalliye kwalliye, kuna ɗinke ɗinke, kuna wani burge duniya, ana muku liking, ana muku comment. Kullum guni kuke wai ai ku ne wa Allah bauta, ko a bayan idan kai ko a ba a sani ba kuna zuwa kuna sadaka kuna me. Hajiya, Alaji, ha yarinya, budurwa, karama, babba, in kun ga dama ku zauna babu aure, ku tabbata ku fi Fir'auna jahilci. Gashi nan dai ƙarshen wayewa su waye dama kani ɗin. To gashi nan babu wata magana ƙaryace ƙaryace. Rahama Sadau tun tana jaruma har ta da producer, ta yi director, ta yi producer, ta yi wace gura uba. Yanzu gashi nan yanzu mahaifinta ya rasu, burinsa su yi aure 'ya'yansa, ko ana ta magana ana cewa 'ya'yan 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 'ya'yan, gashi nan a cikin wata ɗaya 'ya'yansa biyu ba shi da rai, gashi nan gaba ɗaya sun cika masa buri, sun wa ubansa, sun wa kai kun cika 'yan halak. Rahama Sadau, billahi qudrata, an ɗaura mata aure, an ɗaura mata aure. To ko me yafi wannan farin ciki? Ƙarshen wayewarki da lalacewarki, ki mutu ki lalace a wulakance, ki ce wai aure lokaci ne. Ƙarya ne. Ko da aure lokaci ne da niyya, ko sallar ce sallah in sai ki ce biki sallah ba, sai ki ce ai lokaci kai ai lokaci ci. In Allah ya lokacin da zaki fara sallah yayi, zaki fara, zaki ga zaki fara. Sai dai ki ga ana miƙo miki takardun da ba da abu jama'a aka rubuta su ba da larabci ba, ki kasa gane wani irin rubutu. To mala'ika ya rubutu ta ina aka gane? Ina ma kake da idan da aka duba? Rahama Sadau ta yi aure, ga Tima ce ko Aisha ce ko Tima ni sunan nasu bace min yake, ita ma ta yi. Sora guda biyu su ma yanzu kwanan za ka ji wuf dan gwata yayi ɗaya da ɗaya, yayi yamma da ɗaya. Yanzu ma kagon kaya aka yi, in gaya muku, tun daga Australia aka fito, kuma a Next Generation ma aka je aka yi musu siyayyar su. Babu abin da ba a siya ba, abin da ba a yi ba. Kai ku dai kun gama wallahi da duniya. Wallahi ane muku kallon wai ku wai kun waye, kun zama yan duniya, kun yi. To me amfanin hakan? Shi yasa ka kyautata wa ɗan azan gasto. Ku kuwa ba za mu kyautata muku ba saboda tsinannu ne ku. Allah ya ba ku dama, kowace tana da jarin sama da miliyan 50 ko 100 a hannunta, ta ki ta fito ta yi aure. La'anannu, wai sai an yi magana sai gyaran jiki nake, gyaran jiki. To wai in kin gyara ubanki kika gyara, waye zai kwanta? Kun mace yau kwana da wancan, jibi wancan, gata wancan. Duk wacce ta kalubalance ne ta yi addressing ɗina kawai kai tsaye. Duk wacce ta zargu ta yi blocking ɗina a TikTok, kowace ce. Yawwa, ku zo a banza ku ƙare a hofi. Mu dama yayyen mu duk duniya mu tun ba mu da wayo aka aurar da yayyen mu. Amma menene hakan? Ba wanda ya san wanda kai chop dijan sai da Musa da Brothers. Mu ba mu taɓa yi a lalace ba dama. Yanzu ba gashi ba, burin Abba ya cika. Wallahi burin Abba ya cika. Familin Sadau yau Allah ya yanke musu, kowace ta san inda ta dosa. Rahama Sadau producer ce. Idan so kuke in so kuke yi ba za ku bar harkar fim ɗin ba, ku auri wanda zai yarda ku ci gaba da ko producing ne ko fim. Yanzu ba ga Rashida ba, har yanzu ana wullota a uwa ko ta fito a bazawara, kuma da aurenta mijinta ya yarda, ba gara ba ta kwana da ta daɗin kowa. Hajiya Rabi, sai ku tsinannu ku zauna kuna wani goge-goge, sai azumi ya zo ku dinga haɗa wani ɗan kunu kuna rabawa da kosai a bayan layi, kuna cewa ku ai ku ne wa Allah bauta. Za ku ga ku ne wa Allah bauta. Kar ku je ku yi abin da ya ci, kuna wasa da gwamnatin Ubangiji. Kai ai wallahi Sadau yau kin sai da ni ma kwanan nan ai za ku ji zancen, za ku ji zuwan da dawowar. Na shiga uku. Yan shi kenan kaga an duk sun tsatsane a gidan aure. Na shiga uku, ina.
Barka da dawowa. To daga nan ne kuma sai su Hassan Makeup suka fara yama ɗiɗi da maganganu, inda aka fara habaici kan cewa Rahama Sadau kin yaga musu, kin yi kaza, kin yi kaza. Wanda hakan ne fa ka iya jefa 'yan matan Kannywood ɗin su fara shiga cikin zulumi Da kuma baƙin ciki ganin yadda su ba su samu sun yi aure ba. Lalle Idris Mai Wushirya akwai wani faifan bidiyo da ya wallafa bayan wanda muka nuna muku, inda ya caccaki waɗannan 'yan matan Kannywood da sauransu kan cewa su ci gaba da zama, za su ga zama. Da sauran wasu maganganu ne da yi, wanda hakan ne bai ƙara tabbatar da cewa lalle akwai zarge da kuma mugun ƙulli da aka ƙulla ƙullalliya. Lalle kuma akwai lauje cikin naɗi game da wannan cakwakiya da ake ta yi bayan auren Rahama Sadau a social media. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idan ku daga kan Hassan Makeup har zuwa Mai Wushirya. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiya Rahama Sadau, na rantse da Allah kin da kakin ba da ruwa wallahi. Na rantse da girman Allah. Alamun da bata hudo mishi ta ita dai kun ga da fara ma kan wata aka ce armanta ne. Ni wannan ikon Allah da me kama. La haula la quwwata, ita dai bata hudo ba mijinta, na rantse da girman Allah. Ke Rahama, wallahi wallahi kin yi abin da ba a taɓa yin shi ba. Na rantse da Allah Ubangiji ko Allah ba ku zaman lahiya zan mace haka ne kawai. Yo ko ba.
Is with Fatima. Fatima na waya.
An gama magana. Ta ci.
Lafiya lau, gajiya.
Wata kamala.
Wurin aure ne.
Dan Annabi, ji wata kamala da baiwar Allah nan ta samu. Mala'ikun rahama duk sun saita mata rayuwa, kaga ta shiga cikin shi'unin aure. Dan sunna ne kadai zai farin ciki da wannan lamari. Ya goyi bayana. Duk wacce ta yi blocking ɗina karuwa ce, tsinanniya ce. Wai ku tsaya. Ke ba miji ba, ke ba tsayayyen kwarto ba, kina zaune kina ta shan maganin mata, kina ta gyare-gyare, kina ta kullum ke ki je nan ki gyare jiki, jibi ki fada wannan gari, jibi kina cikin wancan studio ana miki makeup. Wai ba kuke yi wa? In kun sha maganin matan, ruwan ina kuke kai shi? Dole akwai abin da kun dai umma ce ku ta. Mu dai Sadau Brothers ba mu taɓa yi a haka ba, ba ma yi. Kuma kun ga shaida akan Sadau Sisters. Mu ko Brothers din dama mu ba mu taɓa sanin da haka ba. Wannan shine cikakkiyar wasiya, mahaifinka ya nemi kai mai abu ko ba shi da rai, ba sai kaga idansa ba kai masa. Wannan shine cikakke. Gashi nan ta cika mahaifinta burin ta da ita da ɗayar sura ragowar su ma Allah kuma na san suna kai shiri. Dama ba wanda isa ne sai dai kuka ji an yi. Bare wata tsinaniya ta shiga ta fita. Ko da ke ma ku shiga ku fita a ina, kuɗi ne dai kun ga an fi ku, ɗaukaka ce an fi ku, ƙarshen ɗaukaka kenan ƙololuwa. Kun san Allah shine mai yin komai. Allah in ya ga dama sai ya rantse maka da kiyashi ma. Allah ba kalar halitta da baya rantsuwa da ita, saboda shine kaɗai isasshe me yi. Baki isa ki mutu biki aure ba, kina da Allah ya miki kuɗi, ya yi miki ɗaukaka, ya yi miki masoya, ya yi miki komai, wai sai ki ce wai ai lokaci ne bai, sai kin mutu a zo ana, ko kuma sai kun je kun ɗauko kansa ko wata ciwon kafa ko wata masifar, sai ku zo a dinga cewa a zo a haɗa muku gidauniya. To ai ba Alkur'ani kuka bautawa ba da za a zo ana yi muku gidauniya, tsinannu. Duk wacce ta yi blocking ɗina karuwa ce, na faɗa. Ta yi blocking ɗina kuma duk wacce ta tare ni da wata magana in ci uwar babanta. Kun san ba na zaman kowa, zaman kaina nake. Yauwa, ban taɓa yi ni da rakiya ba. Jakata nake riƙewa in tafi. Idan na gaji in nemi guri in zauna in banka wa shisha wuta in ci gaba da sha, in na gaji in ci gaba da tafiya. To in za ku fito da miji ku yi aure, ku fito da shi ku yi aure. Aure lokaci ne mun sani, amma fa akwai niyya. To ku Allah ya baku komai na yin auren, dan haka babu yadda za a yi kana da kuɗi kana da komai ka ce baka je aikin hajji ba ko umara, ka ce wai kuma wai kai ai Allah ne bai kira ka ba. A kutumar durin uwarku ne Allah bai kira ku ba. Nasiya ta haka take da tauri da zagi. Ba kwa sallah na ɗaya na biyu kenan yan barikin da sannan ga su ɗan su ɗaya yanzu kun koyi su ɗa junanku. Ba kwa ƙaunar ku je ku zauna, ku zauna, ku je ku yi abin da yake gaban ku. To yanzu gashi da ita Allah ya taimake ta ta yi aure. Sun yi aure, sun cika mahaifinsu burin da yake ƙaunar ya ji da mahaifiyarsu da take raye ta rage musu su ji. Kaf gidanmu babu wanda bai aure ba sai ni. Ni ma lokacin nake jira kuma, amma a yau ko a yanzu na riga na bawa Allah zaɓi. Ko a yanzu a watan nan Allah ya kawo aure na zan yi shi. Ina namiji ma kenan, kun gani namiji ne ma, ba wani shirkaru ne da ni ba. Ku daina ganin wannan bija-bijan gashin, ni ne ƙarshe a gidanmu. Duk wacce ta fito ta ce ta kalubalance ni sai na ci uwarta. Kun sani a rubuce iki, ba wacce nake zama a ƙarƙashin ta ba, kuma wacce tsinanniya da take min wani abu duniya da kiyama, ba wata tsinanniya da take min abu sai dai in sa a yi mata. Kowace ce kowane ne, duk wanda ya kuma ya ce ya taɓa sawa amin wani abu ya fito ya faɗa, ni ma kuma zan ce na sa an masa kaza, ko a ɓoye ko a sani. In za ku fito ku yi aure, ku yi aure. Dama ƙwaro waɗanda suka san sai aure. Yanzu kun ga su na jamu su waye, ai duk sun yi aure sun haifa, za su yi alfahari da 'ya'yansu. Ko ba su yi aure yanzu ba, nan kusa nan gaba za su yi. Amma ku ba ku da aure, ba ku da komai, Allah ya muku ɗaukaka, ya muku komai. To kun ga dai ƙarshen ɗaukaka, babu abin da bata yi ba, har directing ta yi, ta yi producing, ta yi me, gashi nan yanzu kuma ta shiga gidan miji.
Ƙananan karuwa kuma sannan ilimin tana da shi, ƙasashe babu waɗanda ba su zaga ba. Sadau Brothers mu ai sai da mu a haka muke yi, ba mu taɓa yi a haka a wulaƙance ba ko. To gashi nan buri ya cika, sai ku je kuma ku nemo miji ku yi aure. Gashi nan dai ta tauna koran ɗaurin aurenta, sai ku je ai ta rage muku tumbi ana wulaƙanta rayuwarku.